The war can end tomorrow.
Yau ma ta Gaza za mu fara. Kamar da aka saba, Isra'ila ta ƙara kashe wasu gungu na 'yan jarida a zirin Gaza. Sun jima suna yi, wannan ba shi ba ne karansu na farko, amma na wannan lokaci ya fi ɗaukar hankalin duniya domin 'yan jarida shida suka kashe a lokaci guda. Kuma wannan karo ba su ta kisan ba, sun ce da gangan suka yi domin sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin 'yan jaridun kwamanda ne na ƙungiyar Hamas, duk da cewa babu shaidu. Ba halin da ake ciki da ƙasar ta Bani Yahuda na shan suka ta ko ina, amma ko a jikinta. Amma kafin ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Rikici tsakanin ƙasar Sin da Philippines a kudancin tekun China na ƙara ɗaukar zafi hatta kai ga karo da karo da jiragen ruwa. Kazalika za ku cewa gwamnatin mulkin sojin Nijar ta karɓe ikon wata mahaƙa guda ɗaya talla ƙasar ke da ita daga hannun wani kamfani na ƙasar Australia, al'amarin da ke ƙara jan hankalin duniya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau.
هنا في هذه المنطقة في أقصى شمال.
Wannan shine labari na ƙarshe da wannan ɗan jarida ya fitar daga Gaza. Sunansa Anas Al-Sharif, ma'aikaci ne na gidan jaridar Al Jazeera da ke fitar da labaransa da harshen Larabci. Na tsawon watanni 22 da aka kwashe ana wannan ɗauke ba daɗi a Gaza, a kullum sai Anas Al-Sharif ya saki labari dangane da abin da ke faruwa a Gazan. Ɗan lokaci kaɗan kafin tsakiyar daren jiya Litinin, kalaman da ke fitowa daga bakin Anas Al-Sharif su ne abubuwa na ƙara muni. Isra'ila na ci gaba da sakin bama-bamai a kullum a birnin Gaza. Duba da cewa hakan ba sabon al'amari ba ne a gare shi, ya tabbatar da cewa na wannan karo tabbas ya yi muni. Har-haren na ta matsowa kusa da su. Sararin samaniyar birnin Gazan ya turnike da hayakin bama-bamai da kuma ƙura na rushewar gine-gine. Bayan 'yan mintuna da fitar da wannan labari, wani jirgin yaƙi maras matuƙi na sojin Isra'ila babu zato babu tsammani ya sauka kan rumfar da Anas Al-Sharif da makarrabarsa ke kwana a wajen birnin Gaza kusa da asibitin Al-Shifa. Harin ya kashe ma'aikatan jarida biyar, har da Anas ya zama na shida. Abin da ya sa sunan Anas Al-Sharif ya fi yawo shine ya kasance ɗaya daga cikin sanannun 'yan jarida da ke wallafa labarai a kullum da harshen Larabci tun daga ranar da aka fara wannan fada. Sojin Isra'ila kuma ba su karyata harin ba, sun ce da gangan suka kai shi. Dalili, sun tabbatar da cewa Anas kwamanda ne na ƙungiyar Hamas, ba ɗan jarida ba ne, kuma yana amfani da wannan aiki ne domin samar da bayanai ga ƙungiyar su. Hukumar sojin Isra'ila ta yi alƙawarin sakin cikakkun shaidu, sai dai har yanzu shiru kake ji. Ga al'ummar Gaza kuma, kisan Anas Al-Sharif kamar rufe musu baki ne. An haife shi a dandalin 'yan gudun hijira da ke Jabaliya. Yana da 'ya'ya guda biyu, kuma ɗa ne ga mutumin da sojin Isra'ila suka kashe a hararen baya. Ya ɓata tsawon kwanaki a gaban kyamara yana sakin labarai. Hukumar da ke kare haƙƙin bil'adama reshen Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira zargin da Isra'ila suka masa da zallar ƙarya kuma babu cikakkun shaidu. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adaman kuma sun kira hakan da wani abu na daban. Sun ce shiri ne na gwamnatin Isra'ila su rufe 'yan jarida baki, domin Anas Al-Sharif ba shi ba ne na farko. Na tsawon wannan lokaci Isra'ila ta kashe 'yan jaridu 270 a Gaza. Ba ma iya 'yan jarida ba, har da 'yan midiya da ke yada labarai akan abubuwan da ke faruwa a zirin. Kuma ƙasar ta Bani Yahudu ta zargi da yawansu da zama mambobi na ƙungiyar Hamas ba tare da wasu cikakkun shaidu ba.
ما جرى مع هؤلاء الصحفيين.
Abin da ya faru da wannan ɗan jarida shiryayyen laifi ne kan iyalan 'yan jarida, babban laifi ne kan 'yan adam, laifi ne na take haƙi da ƙwace 'yanci da kuma aikin yakar 'yan jarida. 'Yan jarida na fuskantar kisan wulaƙanci, ana ƙona su da rai, azabtar da su, wasu kuma a kulle su ba tare da sakin su ba, saboda sun zaɓi fitar da labarin azabar da mata, yara da tsofaffi ke sha.
نقلوا المجازر والنزوح وحالة المجاعة في قطاع غزة.
Wannan hari dai ya zo ne bayan da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fitar da shiri mafi muni da janyo cece-kuce a duniya, wato mamaye zirin Gaza baki ɗaya. Netanyahu ya nace cewa wannan ita kaɗai ce hanya mafi sauri na kawo ƙarshen yaƙin, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira hakan da farkon wani mummunan babin ga Falastinawa. Shirin shine shafe zirin, karɓe dandalin Hamas guda biyu da suka rage tare da ceto Yahudan da suka yi garkuwa da su. Daga baya kuma su naɗa gwamnatin farar hula da ba ta adawa da Isra'ila, kamar yadda Netanyahu ya faɗi. Kusurar wannan.
The war can end tomorrow.
Yaƙin nan zai iya karewa a gobe idan har Hamas suka aje makamansu tare da sakin dukkan mutanenmu. Za mu raba Gaza gabaki da makami. Isra'ila za ta samu ikon samar da tsaro. Za a samar da iyaka ta tsaro tsakanin iyakar Isra'ila da Gaza domin kare wani aikin ta'addancin a nan gaba. Za a samar da gwamnatin farar hula wacce za ta zauna lafiya da Isra'ila.
Civilian administration will be established in Gaza that will seek to live in peace with Israel.
A rubuce shiri ne na tsaro, a zahiri kuma masana sun fassara hakan a matsayin hanyar Tsiran Netanyahu a siyasance. A cikin Isra'ila kuwa, ba kowa bane ya yarda da tatsuniyar da shugaban yake faɗi. Iyalai da 'yan uwan waɗanda aka garkuwa da suna kiran yajin aiki na bai ɗaya a Isra'ila. Tsofaffin soji na yawo da alluna da ke ɗauke wani rubutu da ke cewa "Naƙi". A kowane mako zanga-zanga ce ke faruwa a birnin Tel Aviv da Haifa da Jerusalem. Da haka, a yayin da Netanyahu ke sake shata sabuwar taswira ga Gaza, zirin na zaune kan roshin wuta. Azabar da Palestina ke sha a Gaza ba ta misaltuwa, babu magunguna da kayan aiki a asibitoci, mutane na rayuwa cikin buraguzai, ana kashe 'yan jarida saboda sun zaɓi nuna gaskiya. Da haka, ga Palestina shirin mamaye Gaza da Isra'ila ta fitar baƙin mafarki ne a gare su, domin za su ci gaba da rayuwa a tsakiyar tankokin yaƙi da harshashen sojin Isra'ila. Idan sojin Isra'ila bai harbe ka ba a yau, harin rokoki na iya ritsa da kai gobe. Kamar dai a ce kana ganin mutuwa ne ido da ido, babu yadda ka iya. Yanzu mun Amurka kudancin tekun China, inda ake ci gaba da samun takun saka tsakanin ƙasar Philippines da Sin, wato China. A makon da ya gabata an yi musayi yawo, a wannan makon kuma abin ya kai ga rikici a tsakiyar teku, al'amari mai haɗarin gaske. Ga kuma abin da ya faru. Da safiyar jiya Litinin, wani jirgin ruwa na ƙasar Philippines na tsakiyar tafiya a kudancin tekun China kusa da wani tsibiri ana ce da shi Scarborough. Tsibiri ne da ƙasashen biyu ke ta rikici akai da daɗewa. A jiya ma'aikatan na jirgin ruwan na Philippines sun je suna aje kayan agaji ga masunta da ke yankin. Kwatsam, babu zato babu tsammani, sai ga jirgin ruwan jami'an sintirin tekun China sun faso. Nan fa aka shiga tsere. Jirgin ruwan China guda biyu na bin jirgin ruwan na Philippines. Ɗaya jirgin ruwan sojin China PLA, ɗayan kuma jirgin ruwan jami'an sintirin teku na Sin. Waɗannan jiragen ruwa na China sun fara da harba bindigar ruwa da nufin nutsar da jirgin ruwan na Philippines, sai hakan bai yiwu ba. Wanda a ƙarshe kuma aka samu karo tsakanin jiragen ruwan na ƙasar China biyu. Ku kalli wannan.
Chinese Coast Guard vessel number.
Wannan shi ake kira da garin neman gira an rasa ido. Kasar Philippines ta ce yanzu dai wannan jirgin ruwa na jami'an sintirin tekun China ya tashi daga aiki. Injinsa zai yi aiki, amma ba zai iya aiki ba yadda ya kamata, sai an gyara shi. Bayan karin kuma, a wani mataki na nuna tausayi da imani, ma'aikatan jirgin ruwan na Philippines sun yi ƙoƙarin bayar da agajin gaggawa ga jami'an da ke cikin wannan jirgin ruwan na jami'an sintirin tekun China. To dai har yanzu ƙasar Sin bata ce komai ba dangane da wannan karo da jiragen nata biyu suka yi. Asali ma cewa suka yi sun yi aiki kai da kai wajen korar jirgin ruwan na Philippines. A zahiri kuma masana sun kira hakan da abu mai haɗarin gaske. Ƙasar Sin ta ci gaba da ɗaukar tsauraran matakai kan ƙananan makwabtanta, musamman ma a kudancin tekun na Sin. Suna ci gaba da ƙalubalantar duk wani jirgin ruwa da ya keta wannan ruwan, musamman ma na ƙasar Philippines ɗin. Mun ga wani abu makamancin hakan a watan Mayu, haka a watan Disamba shekarar ta gabata, watan Yuni da Afrilu. A wannan karo kuma abin ya kai ga karo tsakanin nasa jiragen. Tambayar da kowa ke yi shine, da na ƙasar Philippines ɗin ne aka yi karo da shi fa, me zai faru? Idan ma a ce ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin ruwan na Philippines ya mutu ko kuma ya samu rauni. Hakika hakan na iya kai su zuwa wani ƙazamin mataki da ba a so. Sai dai abin da mutane ba su sani ba shine akwai makarkashiya ga wannan al'amari. A wata hira da aka yi tsakanin shugaban ƙasar na Philippines da wata 'yar jarida na jaridar Passport, Balki Sharma, shugaban ƙasar ya furta wasu kalamai da suka fusata ƙasar Sin. Ya je ƙasar India a makon da ya gabata, a can ya wannan tattaunawa. Yayin da yake jawabin nasu ya yi magana kan yankin Taiwan. Kusan abin da ya faɗi.
To be very practical about
Bisa hakikanin gaskiya, idan hakan ta faru tsakanin China da Taiwan kuma abin ya kai ga shafar Amurka, tabbas Philippines ba za ta iya ƙaurace masa ba, musamman kamar yadda taswirar mu take. Da haka ku yi tunani a kai, idan har yaƙi ya ɓarke, tabbas za mu shiga. Ina mai tabbatar muku da cewa ya zama wajibi mu kare 'yancinmu.
There is an all-out war, then we will be drawn into it. And I assure you with the greatest hesitation, but we again, we will have to defend our territory and our sovereignty.
Wannan shine abin da ya ɓata wa Xi Jinping rai. Sun yi Allah dai da kalaman na shugaban Philippines, sun kuma gargaɗe shi cewa yana wasa da wuta. Yayin da shi kuma shugaban na Philippines ya mai musu da martani, ya ce Beijing san bata fahimci abin da yake nufi ba. Sai dai duk a lokaci guda ya ƙara yi musu kashedi kusa wannan.
Are, I think, for propaganda purposes,
Ina ganin dalilin propaganda da rashin fahimta. Idan har aka kaddamar da yaƙi tsakanin Taiwan da China, to fa dole sai yaƙin ya zo kuma ko muna so ko ba ma so. Ina fatan ka akai ga hakan, amma idan hakan ta faru, dole ne mu shirya masa.
Plan. I hope it doesn't happen. I hope it doesn't. But if it does, we have to plan for it already.
A sake wannan rikici dai ba komai bane face yanki akan yanki suke ta rigima. Beijing ta kirarin cewa mafi yawancin kudancin tekun Sin nata ne, amma kuma duk a lokaci guda ƙasashen da ke kusa su ma sun ce nasu ne, kamar ƙasar Vietnam, Philippines da Brunei. Sai dai ƙasar Philippines nata rikicin biyu ne, bayan na teku akwai na yanki, ko kuma ce akwai na tsibirai. Tsibirin Scarborough da tsibirin Spratly.
Beijing ta ƙwace waɗannan tsibirai biyu daga hannun ƙasar Philippines da ƙarfin tsiya. Har zuwa shekarar 2012 Manila ita ke da iko da waɗannan tsibirai, amma a wannan shekara Beijing ta ƙwace su. Tun daga wannan lokaci suka hana duk wani jirgin ruwa na Philippines ketawa ta gefen tsibirin, ba ma ya kai gurin ba. Ƙasashen duniya da dama sun yi Allah wadai da wannan mataki tare da ƙin amincewa da tsibirin a matsayin wani yanki halastacce na Sin. Amma ko kaɗan Beijing bata damu ba. Sun ƙoƙarin gina sansanin soja a gurin ma don tabbatar da ikonsu. Ƙasashen da ke makwabta sun ƙoƙarin ƙalubalantar hakan, musamman ita Manila, domin suna da ɗaurin gindin Amurka. Shugaban ƙasar ma ya ji da cewa ba za su taɓa haƙura ba da kowane irin yanki nasa ga Sin. Da haka tabbas ƙasar China na fuskantar makiya da dama. Sai dai China ake magana a nan. Ta kasance mai ƙarfin soja na biyu a duniya. Haka ta kasance mafi yawan dakarun soja a duniya. Da haka za mu iya cewa ƙila sai gani sai hange. Domin duk wani rikici da zai hada da ƙasar Sin fa dole sai ya shafi duniya. Za dai mu ci gaba da sanya ido akan duk wani al'amari da ke faruwa a yankin na Indo-Pacific tare da zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Yanzu bara mu dawo nan yammacin Afirka. A yankin Sahel wata guguwar karɓa ikon ma'adanan ƙasa ce ta taso, musamman ma a ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da Gini. Gwamnatocin mulkin sojin waɗannan ƙasashe sun mayar da hankali wajen karɓe albarkatunsu kamar mahaƙun zinari da dai sauransu daga hannun kamfanin ƙasashen yamma tare da miƙa shi hannun 'yan ƙasa, ko kuma ce domin 'yan ƙasa su bi cin gajiyarsa. Kuma adawa da ƙasashen yamma na ɗaya daga cikin ginshiƙan tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. A yanzu haka ƙasar Nijar ta sanar da karɓe ikon mahaƙar zinaren ta ƙwaya ɗaya tal da take da shi. Ana mata laƙani da SML, tana zaune a gaɓar ruwan kogin Nijar. A shekarar 2019 ne wani kamfani da ƙasar Australia da ake wa laƙani da McNeil Resources Group ya samu ikon juya wannan ma'aikata, ko kuma in ce mahaƙa. A yanzu kuma gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ta zargi kamfanin da karya dokokin ƙasar da dama. Gwamnatin Nijar ta zargi kamfanin da ƙin cika wasu ka'idoji na zuba hannun jarin dala miliyan 10 ga kuma tarin haraji. Hakan shi ya bar gwamnatin da rashin mafita har ya kai ga karɓe ikon wannan mahaƙa daga hannun kamfanin. Sannan wani mataki na da nasaba da rashin tsaro. A watan Mayu wani harin ta'addanci ya sanadiyar mutuwar ma'aikata takwas a makar. A wani lokaci hukumar soja ta aika da kimanin sojoji 2,000 domin yakar 'yan ta'addan. Haka a watan Yuli, a wani mataki sak irin wannan, gwamnatin Nijar ɗin ta ƙwace mahaƙar uranium daga hannun wani kamfani na Faransa ana ce da shi Orano. Kuma duk hakan na zuwa ne bayan rasa tasirin Faransa a yankin Sahel. Kasashen da ke makwabta Nijar ɗin su ma ba a basu a baya ba, kamar Mali, Burkina Faso da Gini. A tsakanin 'yan shekarun nan ƙasashen sun mayar da hankali wajen matse kamfanonin ƙasashen yamma lamba. A yayin da Nijar ta mayar da hankali wajen karɓe ikon kadarorinta baki ɗaya, ƙasashen na Mali, Burkina Faso da Gini su kuma sun mayar da hankali wajen sabunta yarjejeniyoyi da shimfiɗa sabbin ƙa'idoji da za su fi amfanar 'yan ƙasa a maimakon karɓe ikon ma'aikatan gabaki ɗaya. A shekarar 2020, gwamnatin Mali ta matse wani kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Canada lamba da wasu kamfanonin domin su bai wa 'yan ƙasar damar cin gajiyar mahaƙun fiye da yadda kamfanonin na yamma ke ci. Haka ita ma ƙasar Gini ta matse kamfanonin na yamma lamba su sauya tsarin cinyedu, sun bai wa 'yan ƙasar damar cin gajiyar mahaƙun tare da shimfiɗa sabbin ƙa'idoji da za su fifita ajiyar gwamnati fiye da na kamfanonuwa. A shekarar 2022 zuwa shekarar 2023, gwamnatin Burkina Faso ita ma ta ɗauki mataki sak irin wannan. Sun matse kamfanonin na yamma lamba wajen ƙara hannun jari da bayar da gudunmawa mai tsoka ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Ƙasashen na yankin Sahel dai sun imani da wani abu guda ɗaya. Kamfanonin na ƙasashen yamma sun fi cin ribar dukiyar su fiye da su da suke da ita. Kuma waɗannan matakai da an suke ɗauka su ne za su kai su ga karɓe ikon arzikin nasu baki ɗaya. Sai dai kuma masu zuka na ganin hakan a matsayin an yi ba a yi ba, domin an samu sabbin 'yan wasa a fagen kamar ƙasar Turkiya, Rasha da Sin. Kamfanin waɗannan ƙasashe suke ƙarfafawa ƙasashen lamba wajen karɓe ikon albarkatunsu daga hannun kamfanin ƙasashen yamma, kuma mafi yawanci suke maye gurbin su. Sai dai wasu na ganin cewa babu aibu idan har kamfanonin na ƙasashen uku, Turkiya, China da Rasha, ba su fifita kansu ba fiye da su masu arzikin. To kuma menene dai, ƙasashen yankin Sahel sun tashi tsaye suna karɓe ikon albarkatunsu yayin da ƙasashen yamman ke kallo kuma duniya na kallo. To masu kallo, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Epson shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukwici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zare 'yan silallanka. Za ka iya samun daga dala 5, dala 20 har ma dala 100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, Ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓa na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a saman anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.